Ji shi mu gane shi, haskensa ba zai ƙare ba. Shi ne a farko har ƙarshe, tun duniya ba ta fara ba. Ya ku masoya, mi ladabi, mi jinjina a gaban babba.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su ƙara tabbata ga Sayyidina Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa na'im wa akrim wa rahma ala sayyidina walana Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Masu kallon mu da saurare, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Ambatan Masoyi. Wannan shiri na Ambatan Masoyi, kada mu sha'afa, shiri ne da yake bin diddigin kasidu ko waƙoƙin yabon shugaba alaihi salatu wassalam, wanda aka yi don yaɗa soyayyarsa ko don girmama shi ko don ba da tarihinsa ko wasu abubuwa na jarumta da abin da duk shafi sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Al'adar wannan shiri yakan gayyato malamai waɗanda za su yi fakkin abubuwan da su mawaƙa suka faɗa a cikin waƙoƙinsu, ko mu gayyaci mawaƙin da kansa ya sharhi ko kuma wani abu makamancin wannan. To sai dai mun zo da wani abu daban saɓanin abin da muka saba gani kullum, wato mun gayyaci a ɗaya daga cikin zakakuran masu raira ƙasidunku na yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, musamman saboda tambayoyi da suka yawaita a kai, kuma insha Allah ta'ala ina mai farin cikin gabatar muku da ita, za ta gabatar mana da kanta a daidai wannan lokaci insha Allah ta'ala. A karmakilla, barka da zuwa shirin Ambatan Masoyi.
Barka ka dai.
Yanzu masu kallon mu sun kagu sun da basu taɓa ganin fuskarki ba, mafi yawanci muryarki ake ji, suna so su san wace ce ke.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Murjanatu Bukar Adam.
Sunan ki Murjanatu Bukhari Adam. Shine sunan da aka fi ki sanin da shi ko akwai wani abu a ɓoye kamar inkiya ko wani abu?
Wasu suna sani na da haka, wasu kuma suna kirana da Murja Hafiz Abdallah.
Banda wannan ba wani?
Wasu suna kirana da Murja Ambato.
Murja Ambato, ni ma shi na fi ji, wato kamar kina da ta'alluki da sunan wannan shiri ɗin ko? Akarmakilla, na san mai sauraro zai so ɗan ji tarihin ki, ina kika fito kuma ina aka dosa.
Alhamdulillah, ni dai na fito daga garin Kano. Na yi primary school a Salanta, sannan na yi secondary na a nan Yakasai. Sannan na tafi na yi School of Hygiene. To iya dai gwargwadon ikon abin da Allah ya sa na wannan kenan.
An kammala shi makarantar kenan yanzu ko ko ana sa ran za a ci gaba?
Eh, alhamdulillah. Na dai kammala School of Hygiene ɗin. In Allah.
Masha Allah. In an ce karatu sai in ga an fi damuwa da mutane su faɗi abin da suka yi na Western education. Menene kuma background ɗinki na Islamic, na karatun soro ko karatun addini?
Addini. Alhamdulillah, nan ma na yi makarantar Islamiyya a nan Adam Mai Agogo, a nan Sharaɗa kenan. Sannan na yi saukar Kur'ani a makarantar, kuma na yi hadis, na yi sira dai iya gwargwadon ikon abin da Allah ya ba da iko.
Malama, wato an samu hadda Qur'ani ne ko ba a samu ba?
Mun fara amma dai Allah bai sa mun yi nisa can da yawa.
Kammala ba. To yanzu ana kan hanya ko kuwa?
Eh, insha Allah ina so in ci gaban da ikon Allah.
Masha Allah ta'ala. A karmakilla, a nan makarantar Mai Agogon, ko za ki iya tuna malaman da suka koyar da ke?
Alhamdulillah, akwai shugaban makarantar Malam Tijjani, okay, eh haka kuma akwai headmaster wato Malam Hafiz Abdallah, sannan da su Malam Iliyasu, akwai Malam Yahaya, akwai Malam Mudassir, akwai su da dai mutane da yawa a makarantar malamai.
Masha Allah ta'ala. A karmakilla, kafin mu je a tambayoyin da nake so wannan shiri ya miki kai tsaye, wane shekara za ki iya tuna sanda kika fara yabon Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama da murya?
Tun muna Islamiyya ne.
Aƙalla an kai shekara nawa?
Gaskiya.
An jima, an dai kai wajen shekara, za a je wajen shekara. Gaskiya an
Wato duk da dama kenan ko? Malama ba ta faɗa dan ka a kwashe shekarun da cikin shekarun kuma sai a ga kaɗan sun ragu. To babu damuwa, mu ma ba shekarun ki muke tambaya ba. Abin da muke so shine mu ji wato yaushe ne halitta ko mutane ko makusantan ki suka fara jin muryar ki cikin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma sai mu san menene sirrin. Da yawa kamar kika faɗa, Murjanatu Bukhari Adam murya ce wacce a gwargwadon hali ta ɗan shiga cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah ta'ala yana amfani da ita gurin kimsa soyayya a cikin zukatan halitta ne. Kuma kin faɗi sunan cewa ke ce Murjanatu Bukhari Adam ɗin ko Murjanatu Ambato wanda aka fi sani. A wasu tunda ba san fuska ba, ba za su yadda ba, muryar suka sani. To shine nake so a minti ɗaya wato ki gabatar da ita muryan kuma musanta, wato ai wani kasida ko wani bait da za mu iya samu wannan baitin da shi.
Kai jama'a, duk mai ladabi ba a kira bai zo gun ba, shi ne mu ji shi mu gane shi, haskensa ba zai ƙare ba. Shi ne a farko har ƙarshe, tun duniya ba ta fara ba, ya ku masoya mi ladabi, mi jinjina a gaban babba. Labbaika ya mahabuballah, ya shugaba,
Ya shugaba, manzan Allah, ya jagaba, manzan Allah, ya mai gida, manzan Allah, ya ambato, manzan Allah, mai ambato, manzan Allah, abun ambato, manzan Allah.
Ya
Ya arziki mara yankewa, ya mai tsaro mai tserarwa, ya girgije mai shayarwa.
Ga ambato, ga abin ambata manzan Allah.
Akramakallah. Alhamdulillah. Wato mai sauraro baya da buƙatar a gaya mishi cewa wannan muryan ita ce wacce yake ji a cikin memorinsa, ita ce a cikin CD-nsa, ita ce a cikin kaset ɗinsa. Wato lallai haƙiƙa yanzu ni ma na yadda muna tare da Murjanatu Bukhari Adam. Akarmakillah, wai abin da nake son tambaya, an ce kamar wato studio akwai tarkace da yawa kamar kwamfutoci da lasfika da sauran abubuwa da za su cika idon mutum wanda yake karantawa. To wa'annan abubuwan sai kamar za su ɗauki hankalinka, ka sa headphone a kunne kuma kana faɗar manzon Allah, ga kiɗa na tashi a ciki. Yawwa, to ya kike jin wato hudurin halartowar zuciyanki lokacin da yake yaban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam a cikin studio amma?
Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Gaskiya ni wannan kwamfuta da ka faɗa da menene na ɗaukan hankalin nan ba shi ne yake ɗaukan hankalina ba. Illa abin da nake biyawa zuwa ga masoyina shi ya fi ɗaukan hankalina. Shi ne kawai abin da na sani, don wa'innan ma Allah ya sani ina manta akwai su.
Su kayan aikin.
Su kayan aikin kawai ina farin ciki na da biya.
To akramakallah, kaman wato ita wannan muryan da Allah ya baki, ƙaƙalo ta kike yi ko a'a kawai da kin buɗe baki baki sarrafa ta kawai haka take standard ɗinta?
Gaskiya ni dai ban taɓa ƙaƙalowa ba. Kawai ban na ƙaƙalowa saboda mun sha shiga ma wajen buga ƙasida.
Na.
Ga mai rubuta yabon, wato kai kenan mai tambayar dai zan koma ga shi. Wataran kiɗan za ka bani ka ce in zo in ɗora, ban san irin kasidan ba, bare in zo in ce na haddace bari in salo kaza ko in waye. Ina zuwa kawai shiga zan yi in bi muryar taka ko kuma in bi takardar da kiɗan kana faɗi ina abu. Ban dai gaskiya taɓa bin wani wannan ba.
Wato ba ƙaƙalowa ake irin mutanen da Allah ke ce alƙainata ko wasu mata da ake tare da kawai dan irin wannan abubuwa ɗin. Akramakallah. Wannan na ji daɗin haka saboda abin da ba a so da mai zama to muryan sarrafa shi ake dan kawai ɗaukar hankali ko wani abu makamancin wannan. Abin da ake buƙata dai saƙon ya shiga cikin zuciyoyin Al'ummar Annabi sallallahu ta'ala sallama don su samu ƙarin soyayya da kuma ƙarin shauƙantuwa cikin hadar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala sallama. Shin a irin wannan gwadabin na yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kina da wata a cikin mata a bar koyin ki a ce wance ki gogaya? Eh, kamar tun daga zamani, misali za mu samu zamanin Annabi akwai su Al-Khansa, ko zamanin sahabbai kenan sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, zamanin Annabi kenan ko, wacce ita mawaƙiya manzon Allah ce. So idan mun tafi kuma zamanin tabi'ai, akwai irin su Izzatul Mina, wacce take ɗaukan waƙoƙin Hassan bin Thabit tana sa kiɗa kuma tana yin rera su. So a irin wayannan matan da yake taho kitowa, shin akwai a zamani wanda ko a can baya ko a yanzu wanda yake kwaikwaya?
Gaskiya ina dai shauƙi na ni a cikin Annabi, farin ciki na dai in ganni na tafi a cikin Sayyidina Rasulullahi, ina burge Annabi alaihi salatu wassalam. Ba na duba wai da in kwaikwayi.
Na fahimta, na fahimta. To a karmakin lashin kina yin wata waƙa ne bayan ta manzon Allah?
Sallallahu alaihi wasallama, gaskiya ba na yi.
Me yasa?
Ban ma taɓa irin waɗannan waƙoƙin.
Ba kyau ne ko kwa?
A'a, ni dai na fi so in tafi a cikin hanyar da na tashi.
Ta soyayyar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallama, saboda ga Annabi alaihi salatu wassalam kuma zan burge bayan shi.
Gaskiya ne. Wato kina nufin in har kin burge Annabi da muryarki, ba ki buƙatar burge wannan sa kuma.
Haka ne.
So wanda ya ba manzon Allah kyautar muryarsa, duk wanda kai ba ka ci baya ko?
Gaskiya.
Ka ce wani mai gaskiya ne, to lalle in ya taɓa magana ya taɓa ƙarya.
Haka.
Wannan yayi kyau, yayi kyau. Allah ya saka miki da khairan. Kuma amma akwai magana. Saboda mun taɓa jin wani waƙa wanda kike labarin cewa kamar an sake ki a cikin waƙa ɗin. Kamar mijinki kun samu matsala da shi a cikin waƙa ɗin. To wannan ita ce muke so ki mana bayani, amma sai mun da mana. Zan so in ji wato a misali a ce wani ƙasida ne a cikin ƙasidun da kai wacce in kina yin ta kin fi samun nutsuwa.
Alhamdulillah, gaskiya kowacce ka ɗauka sai ka ji wannan yana wane wannan, wannan yana haka haka take ƙasidar. Sai ka rasa wacce ce zaka ce kafi samun nutsuwa ko kafi kowacce in ka sa sai ka ji tunda Annabi ake faɗe, sai ka rasa wacce ce zaka wannan.
Amma ga wannan misali wani ƙasida ma kana fara ji bacci da ɗauke ka, ko wata ta saka hawaye, wani ya saka shauƙi, irin wannan nake tambaya wai.
Da yawa, alhamdulillah, gaskiya.
To alhamdulillah, yi mana ɗaya daga ciki miji. Na'am. Bismillah.
Shi ba Allah ba, halittarsa daban take.
Muna ji sannan muna fahimta, to ya yake?
Komai aka ce a kansa to fa ragewa ake.
Ba mu misali mu sha fahimta fuska take, sannan buɗa gidan makoki da awa take.
Annabi da isa yake.
Amma fara da kyan sufarsa musanya yake.
Babbar magana akan batun kyansa shiru ake, tsayuwa da zama da kwanciyar ɗaha daban suke, in har ya fito ganin sama rikicewa ake, in kwa yaki fita sahaba har zambarwa suke, maganarsa shirinsa murmushinsa ado duk suke, gashin kan shugaba gaba ɗaya sheƙi yake, in yayi rawani kwaɗan ɗasheshen kyawu yake, ga gashin ya zubo ta baya sharara yake, ya kwanta duk a kafaɗinsa mazaunin yake.
Wayyo Allah. Allah ya ƙara miki kusanci da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To a irin ƙasidun da kika sai da Fatima fa, ya za mu ji wata daga ciki?
Mai tafa wa sarauniya ba zai zama laifi ba, Mu gaishe ta ta annabin da bai taɓa.
Na'am.
Bari mu gaida Batula.
Ma'aiki ya ji daɗi.
Dukan wanda ya so uba ba zai ƙyale ɗiya ba. Idan wata maganar ba za a ji ta a guna ba, yawan faɗiwa ne ya sani ba aikina ba.
Wani na ko ya faɗe ta.
Wani na ko ya faɗe ta ko kuma bata zo ba, iya ɗakina nake shiga ban yi daban ba.
Bari mu gaida Batula.
Ma'aiki ya ji daɗi.
Dukan wanda ya so uba ba zai ƙyale ɗiya ba. Allah ya saka da hairan. A akarmakillah, kafin dai in je wajen tambayar da na san masu kallo da sauraron mu sun gabu su ji ta. A tambayar da zan muke yanzu shine, akwai shin wani aka ce ƙungiya da kuke na mata? Da'iran mata da ake yi wanda ana tarurruka duk shekara ranar manzon Allah, yawmur Rasul sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
A me za ki iya faɗawa masu kallon mu da ji akan game da wannan?
Alhamdulillah, yawmar rasul kenan, ranar da ake taron Annabi alaihi salatu wassalam. Kamar yadda ya kasance kishinmu ne a cikin yadda soyayyar Annabi ya sa za ka ga ranaku da yawa ana sa ranar yara, ranar kaza, ranar kaza, sai muka ga ba a taɓa sa wani wannan muhimmi kamar Annabi alaihi salatu wassalam a ce ga ranar shi ne an sa ba.
Alaihi salatu wassalam.
To shine kishi ya zabure mu, ya sa aka kawo wannan rana ta zama duk shekara an ware wannan rana ta yawmar rasul sallallahu alaihi wasallama. Akwai shugaban ranar, ita ce Sayyida Asma'u, a shugabanni a mata akwai Malama Hauwa Salisu Gaya, sannan da sha'irai da yawa, kuma akwai iyayenta kamar Sayyida Madina, su Malama Fatima da dai mutane da yawa. To ana daɗa zaburarwa ne a cikin wannan rana, kowa yana nuna shauƙinsa da nishaɗi, don ba iya Kano kaɗai muke yi ba, garuruwa ne ake zuwa.
Ce kuna taruwa sosai.
Muna taruwa sosai.
Sai dai kuna haɗuwa a guri matsatsen guri a samu mace kamar 200,000 suna haɗuwa.
Sai da eh
Tunda an ce kuna taro kamar taron da aka yi bara wancan ne ko?
Eh, gaskiya sun ma fi haka. Ina
An samu har wasu mata sun suma, an ce wata mata mutu, wata ta haihu a gurin.
Haka.
To me yasa babu ku da jagorori maza da suke kula da abin?
Eh, gaskiya akwai, amma dai gaskiya dai ba wannan ɗin ba dai, na fi sanin mata.
Eh, kamar mata ne kaɗai suke shirya abubuwan gaba ɗaya.
Eh, mata ne gaba ɗaya, ba maza a ciki.
Eh, amma kamar ba ku da jagorori maza ko wanda suke ba ku shawara ko wani abu makamancin wannan?
Gaskiya eh akwai, kai ma kana ciki.
A ni ban ciki.
Kana cikin masu ba da shawarwari mana. Sannan dai akwai dai maza, amma gaskiya na fi sanin mata.
Wato kamar ƙungiyar mata ne zalla suke wannan zarafin.
Eh, mata ne zalla gaskiya.
To gaskiya ƙalubalen maza kenan a gurin, dan a taron nasu ni ban taɓa ganin wani group ko ƙungiyar maza da suka haɗu kai tsaye da jama'a mafi yawan wannan lamarin a ce suna zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guri guda ba. A ga wannan wato ƙalubale ne akan rarrabuwar kanmu. Zaka ga kowa ya fi girmama maulidin zawiyarsa ko maulidin shehinsa ko maulidin ɗariƙarsa ne kaɗai fiye da maulidin a ce mu haɗu dan manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam a wani guri guda. Irin taron da matan suke yi, wallahi wallahi ko rabi sa mazan ba su iya. Wannan abin ya mun kishi ƙwarai da gaske, kuma alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama a wato mu ɗauki wannan abin a matsayin izina da za mu gyara kurakuran mu mazan. Babu shakka duka shehunanmu ko ɗariƙoƙinmu ko mazhabobinmu abin da suke koyar da mu shine biya ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. In akwai wanda za a yi wa kara mafi girma to Annabi ne. Da haka mu yi ƙoƙari haɗa kanmu guri guda shine abin da ya rage mana, in ba haka matan za su ba mu misali. A akarmakin mu dawo kan waccan tambayar nasu, mutane suna so su ji ta.
Na.
Akan waccan waƙan da aka yi a ciki kina nuna cewa kamar mai gidanki kun rabu. Shin menene dalilin waƙar, kuma ke kika yi waƙan ko a'a mai gidan naki ne ya rubuta ya baki kamar yadda yake?
Eh to, Kamar yadda aka sani, a tun farko ma ai mai gidan na ke rubuta yabon nake yi. Sannan kuma ba ni na rubuta ba, mai gidan na ne ya bani na rera. Eh, haka.
To me makasudi asali? Makasudin yin kasida.
Makasudin
A hankali dai, abin da ya kama da hankali, mutum ba zai sake ki ba kuma ya baki kasida ya ce ki rera.
Haka.
Ko ba haka ba? So me makasudin yi?
Alhamdulillah, gaskiya ni ban taɓa samun ma saɓani da mijina ba, bare ka Allah ma in nuna wannan lokaci.
Haka ne.
Saboda tafiyar Annabi haka.
Alaihi salatu azkar taslim.
Eh, to gaskiya makasudi shine akwai, ya sunan shi, wani ɗan, ya sunan shi ne?
Kabiru na
Kabiru na Kango ko ake cewa.
Haka.
To shine ya zo yake faɗar a irin wannan ɗin fim na wannan suna ba da tallafi a wanda suna
Masu fim ɗin kudu, kamar yadda na samu abin ko suna ba wa mutanen su tallafi na basira ko hikima ko fawa ko wani abu.
Eh. Haka.
Sukan yi amfani da motocin da ya fi ƙarfin tunanin kwakwalwarsu ma ba za su iya samu ba, ko gidaje ko wani abu. Ko so ya zo da fim na addini, ya ce a yi musu waƙa daidai da wannan. Wato a cikin fim ɗin labari ne na mutum mai mata biyu, ɗaya mai kirki, ɗaya kuma ta samu aksin kirki ɗin. To garin ya rubuta sunan mara kirkin zai sake ta, kuma sai ya rubuta sunan mai kirkin.
Haka.
Wato wannan gudunmawa ce aka ba wa masu fim don su ma su ɗora aikinsu akan gwadaben da ya kamata ko. So wannan shine abin da ya faru, amma waccan magana da suke babu ita ko. Ina so ne jama'a su daga bakinki ko don su samu warakuwa a cikin zuciyoyinsu. Wannan abin Allah kaɗai sai ina zai tsaya. Wataƙila akwai duniyar mu, akwai ta wasu mu, na nufin ƙasar mu da kuma ƙasashen ƙetare. Amma daga yau insha Allah ta'ala, tunda fuskar ki ce, magana ki ce, murya ki ce, to kowa zai samu waraka daga abin da yake kokonto. A masu kallo da sauraren mu, muna tare da Malama Murjanatu Bukhari Adam, wato Murjanatu Ambato kenan, wacce take rera kasidu na yaban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. A karamakilla akwai mu'assasar ku ta Ambato, wanda zamu daga jin abubuwa da yawa na alkhairi, mu ji wani ambato, wani ambato, wani ambato, kamar ni na san mutum sama da 200 wanda suke kiran kansu wani ambato. To shi me ake a wannan cibiya ta Ambato ne?
Cibiya ta Ambato, alhamdulillah, ba abin da ake yi, ana daɗa zaburar da zukata ne a cikin tafiyar soyayyar Annabi alaihi salatu wassalam da kwaikwayon ɗabi'un shi a wannan cibiya ta Ambato. Akwai ayyuka da yawa ma da ake yi a cibiyar Ambato.
Ba mu misali kamar biyu haka.
Eh to, cibiya ta Ambato tana ba da gudunmawa da yawa. Kamar tana tallafa shi kamar mutanen da ka ce su ma kamar an ja su ne a cikin tafiyar Annabi alaihi salatu wassalam, saboda ba nemo su aka yi don dole ba, su suka kawo kansu saboda kwaɗayinsu na wannan abu da suka ga na alkhairi na tafiyar Annabi alaihi salatu wassalam. Akwai mutanen da aka ji da za su ce maka ba sa jin yabo saboda ba sa gane kaza ko kaza, amma sai ka ga saboda Allah subhanahu wata'ala ya so su da abin, kuma sai ka ga sun zo, wasu har ma suna rubuta, wasu kuma ba ma hanyar ko ɗariƙa da waye ɗaya kuke ba, za ka ga kamar suna sukan lamarin, amma sai ka gansu sun dawo akai. Kuma sannan cibiyar Ambato tana haɗa kan mutane, sannan tana taimaka mutane da dama, kamar wasu gidan marayu haka da wanda suke neman tallafin abubuwa dai ga su nan da dama, kamar makaranta da waye ana yi da yawa. Wani abin dai gaskiya ba na iya faɗe ba, sai dai kun zo a wannan ɗin Ambaton za ku tabbatar da abubuwan da suke yi, ba ma wai iya Kano ba, har da garuruwa da yawa.
Alhamdulillah. Kamar su waye suke tafiyar da abin, su waye jagororin? Mata ne shi ma ko a maza?
A maza ne gaskiya, akwai kuma matan ma, amma mazan dai gaskiya su ne. Akwai Muhammad Hafiz Abdallah, shine shugaban abin, sannan akwai dai mutane da yawa.
Wato malama ta kasa tuno raguwa. Ina ga kamar malama, a yanzu abin da ya rage mana emoji, wani shawara zaki ba wa 'yan uwa sha'irai mata a yadda ya kamata su dinga tafi da zarafin nan na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama kusan gurin yaɗa soyayyarsa?
Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
Eh to, abin da nake so in ba mu shawara mata, na farko mu cire wa kanmu wannan, mu sa kanmu tafiyar Annabi alaihi salatu wassalam za mu yi dan zatin Allah. Kan mu sa zuciyar mu hassada, sannan ƙyashi, ko kuma mutum ya dinga ganin shi wani ne haka. Wannan yana Wannan yana raunana tafiyar ka kuma sannan ko kuma in mutum ka gan shi ko Allah ya kai shi wani abu, kana jin haushin shi haka kawai, ko ka ce ya zo zai ma kaza.
Ganin kai kenan.
Kawai mu dinga sawa Allah da manzon Allah muka nufa, kuma in Allah ya yarda Allah zai taimake mu akan wannan.
Wato fuskantar Allah cikin al'amarin da shafi Annabi.
Saboda yawwa eh to abin da kake yi, to in ka tsarkake zuciyarka, in Allah ya taimake ka, duk abin da ka yi saboda Allah da manzon Allah, sai Allah ya dinga kimsawa a zukatan al'umma, su ma suna amfana, saboda an ce mace ɗaya al'umma ce da Annabi alaihi salatu wassalam. To ke ma ina da kyau ki dinga yin abin dan haka, kowaye ya ji abin a cikin zuciyan shi da jikin shi duka, ba sai ka nemi ɗaukaka ko waye a ciki ba.
Na fahimci wato abin da wato a fuskanci Allah dukkan aikin da aka nufi Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi.
Na haka nake nufi.
Wannan shine zai ba da kyakkyawan makoma a cikin ayyukan da muke yi na zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Masu kallo da sauraro, ga Malama Murjanatu Bukhari a cikin shirin Ambaton Masoyi. A nan kuma kafin mu naɗa shirin, zan roƙe ta ta ƙara rufe mana don su baituka na yabon Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, sai mu naɗa akalar shirin da ya ƙarshe. Bismillah.
Rabbi ka yi man katari da sayyidi sadati, in ciro wani aikin aman ba'ul darajati. Ƙara bani kulawarka in bi babban saiti, in faɗa faɗi wace ina ya barakati.
Shugabar kowa ce.
Ƙara ninka salati ga mai faɗi da faɗarka, mai ado da tajallin sufa da sunayenka, alihi da sahabban zama sabon kyansa.
Haskenka ya ilahi shurafa'u ai ta ba su isarka.
Shirafa'un ta ba su isar ka, shugabar ko.
Allah ya ƙara Annabi wasila da ahalin gidansa baki ɗaya. A nan muka kawo ƙarshen shirin Ambaton Masoyi na wannan makon. Sai kuma sati mai zuwa in Allah ta'ala ya kai mu, a ji mu tare da wani malamin ko kuma wani sha'irin ko sha'ira ko malama. Da wannan nake cewa a madadin hukumar gudanarwa ta wannan gidan talabijin naku mai albarka na Al-Minhaj, ni Muhammad Hafiz Abdullah nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.